Zuwa.
Shi so ruwan zuma kuma ruwan guba ne, ban rasa ko ɗaya ba. Ya zan yi ne da suna ga duniya kai kaɗai take duba. Na akwai lalura cikin jikina bai wuce gauna ba.
Wannan waƙa da muka ɗanɗana muku a farkon wannan bidiyo, wato ta kasance waƙa ce ta fasihi kuma haziƙin mawaƙi wanda aka fi sani da suna Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Kamar yadda kuka sani, Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya yi shura wajen ganin cewa wato ya fitar da waƙoƙin Hausa nanaye, musamman ma wato waƙoƙin soyayya masu ratsa zuciya. Sannan kuma wato wannan waƙa ana mata laƙabi da suna Jinin Jikina. Sannan kuma wannan waƙa ta fasihin mawaƙi Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya sake ta ne a wannan shekara da muke ciki, wato shekara ta 2022. Sannan kuma wannan waƙa, wato fasihin mawaƙin ba a kan tsarin album ya sake ta ba, wato ya saki waƙar ne ita kaɗai, wanda kuma bayan ita bai ƙara sakan wata waƙa ba har kawo yanzu. Na tabbata da cewa Sani Ahmad Ɗanbaiwa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya nishaɗantar da masoyansa da wato waƙoƙi kala daban-daban. Kuma kamar yadda kuka sani, wato Sani Ahmad Ɗanbaiwa yana yin waƙoƙi kala daban-daban, wanda lalle lalle a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa United ba za mu iya lissafo muku su ba. Sani Ahmad Ɗanbaiwa mawaƙi ne wanda in dai ana lissafin manyan mawaƙa a nan arewacin Najeriya, to na tabbata da cewa eh lalle wato sai an yi lissafi da Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Duba da ganin cewa yanzu haka shi ma yana na ɗaya daga cikin wato mawaƙan da suke matuƙar ba da gudunmawa a ɓangaren waƙoƙin da suka shafi wato Hausa nanaye. Sannan kuma wannan waƙa ta Jinin Jikina waƙa ce wanda dubunnan mutane sun matuƙar yabawa da kalan ƙoƙarin da Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya yi a cikin wannan waƙa tashi wanda ake mata laƙabi da suna Jinin Jikina. Na tabbata da cewa ita muka ɗanɗana muku wato zumanta a farkon wannan bidiyo. Sannan kuma na tabbata da cewa kun ji daɗinta, haka zalika kuma za ku yaba da ita 100%. Sannan kuma na tabbata da cewa za ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da masu sauran wayan da muke ɗaura baki ɗaya zuwa group ɗin da kuke da shi na WhatsApp da kuma na Facebook. Domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa United a koda yaushe. Sannan kuma na tabbata da cewa za ku ci gaba da samun abubuwa da suka shafi wato Sani Ahmad Ɗanbaiwa a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa United. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka a koda yaushe, domin a nan ne za ku ci gaba da samun wato sababbin ayyuka da zarar mun ɗaura. Sannan kuma in dai har baka danna mana alamar nan ta subscribing ba, to muna roƙonka da alfarma da ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai baka dama da mun ɗaura sabon aiki ake sanar da kai, sannan kuma wato ka kama gani a notification ɗinka. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon aiki. Kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing. Mun gode.